I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana ƙwarai da gaske. An kammala wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yanzu kan ya tabbata cewar waɗanda suka tafi gida sun san sun tafi gida. Waɗanda zama za su yi a wannan gasa sun san lokacin ci gaba da zaman su ya tabbata a wannan gasa na cin kofin zakaru, ko shakka babu. Shi yasa nace ba a dariya a motar gawa. Yanzu gashi waɗanda suka yi dariya a ranar Talata sun yi kuka ranar Laraba. Su ma waɗanda suka yi kuka ranar Talata sun yi dariya ranar Laraba, ko shakka babu, a wannan gasa na cin kofin zakaru. Daɗin ta kenan ita dama. 100% mako a daidai wannan gabar. Dole mu dubi yadda karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya kasance a ranar wato Larabar da ta gabata. An murza wasa fa mutum da an taka ƙwallo na ga maka. Ƙwallo ta bugu, amma a ƙarshe nagarta ya ba wa masu nagarta nasara ƙwarai da gaske a togarsu a wannan wasa, ko shakka babu. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma ta tunkari abokiyar karawanta na wato Sporting Lisbon a filin wasa na Emirates. Arsenal ita ma ya tabbata cewa ta samu tikitin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa a makon wato ƙarshe na watan Afrilun shekara ta 2026 nan da muke ciki a daidai wannan gabar. Don haka dole mu haɗa waɗannan wasannin guri guda. Dole mu dube su ɗaya bayan ɗaya, mu warware bayani mataki bayan mataki, dalla dalla, domin tabbatar da cewar mun warware bayanai dangane da dukkan ababen da suka faru a wasannin guda biyu a gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu. Daga nan sai mu ɗan ɗaure wasu ‘yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su. Sansanin Barcelona akwai bayanai ƙwarai da gaske, duk da sun fice daga gasar cin kofin zakaru. Akwai bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan shirye-shiryen su na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Akwai bayani kan raunin ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sai mu karkare bayanan a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tunda ka sani an samu ƙarin bayani kan jan katin da aka ba wa Harry Maguire, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, idan baka manta ba, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata mu shiga bayanan da muka zo yi gaskiya nan wurin, musamman a gasar cin kofin zakaru. Ya kamata mu shiga. Ya kamata mu shiga saboda mu zo ɓata lokaci ba ko na minti guda. Ka san wasu ba su iya bacci ba, mu ko har mun tashi. Mun tashi ba tare da ɓata lokaci ba gabaki ɗaya dan an sallame su, amma fa wasan ya ƙayatar. Shi yasa Alhaji Aliyu Salihu ta Gombe suka yi haɗaka da shi da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Bana. Shi Bana ya sayi ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta zira, shi kuma Alhaji Aliyu Salihu Wuta ya sayi ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zira. Nace to kai fa kaji kasafi suka yi wuri wuri. Na ji shugaban magoya bayan Barcelona ya ce min wai ana fati ana fati, nace a na tabbatar da gaskiya na tabbatar, amma fa maganar gaskiya an taka wasa a wannan karawa. Ƙwallo ta bugu, nagartan 'yan wasa ya fito. Mintuna 45 farko fa ƙwallo biyar aka zira a wannan wasan. Ƙwallo biyar aka zira mintuna 45 na farko. Da aka dawo daga hutun rabin lokaci, ƙwallo guda biyu da bayan suka zira shine tabbatar da cewar sun doke Real Madrid a wannan dare, kuma sun doke Real Madrid din a jimillan ƙwallaye gabaki ɗaya, saboda waɗannan ƙwallaye guda biyu da suka zira, wanda hakan ya tabbatar da cewar an kammala wannan wasa 6-4 a jimillar ƙwallaye ƙwarai da gaske. Ka san me? Tun daga mintin farko da Arda Güler ya zira ƙwallo a wannan wasan, na ce to akwai wasa a cikin wannan kara. Za a buga ƙwallo, kuma dama ka sani da irin salon da Bayern suke ƙwallo da shi. Kamar yadda muka gani a wasan farko da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka sani Madrid za su samu damar maki. Ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su samu damarmaki ko shakka babu a cikin wannan wasan. Amma kafin mu je ga wannan matakin, akwai bayanai da ake ta yi musamman kan jan katin da aka ba wa ɗan wasa Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na ji mamaki da na ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shi da kansa, mai horaswa Alvaro Arbeloa, yana ta magana kan wannan jan katin, saboda shi Arbeloa yana so ya gwada cewa wannan jan katin shine abin da ya sa Real Madrid ta yi rashin nasara a cikin wannan wasa. Abin yana iya kasancewa haka, amma shi kuma la'akari da bayaninsa kira yake an yi rashin adalci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yana so ya hau irin matakin da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta hau ne. Amma bari ka ji kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Alvaro Arbeloa Ka san me Arbeloa ya faɗa? Cewa babu wanda ya fahimci dalilin da yasa aka ba da wannan jan katin a wannan lokacin da ake taka wasa, kuma irin wannan babbar wasa, kamar yadda Arbeloa ya bayyana. Ka ji abin da ya ce, ya ce tabbas ta nuna ƙarara a fili cewa lokacin da aka ba da wannan jan katin wasan ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya. Yace dan haka ba su ji daɗi ba ko na minti guda, saboda aikin da suka yi tukuru gabaki ɗaya an jefar da shi dangane da abin da ba su da hurumin yanke hukunci a kansa, kamar da ya bayyana. Yace dan haka ba a yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid adalci ba. Yace su a jikinsu suna jin cewar an masa rashin adalci ƙarar a fili, kamar da ya bayyana. Yace saboda aikinsa gabaki ɗaya an ɗauke shi an jefa shi a kwandon shara saboda wani hukunci guda ɗaya da alƙalin wasa yanke. Nace to shikenan, mu dubi wannan jan katin mana, ai ba jan kati ne aka bayar da shi kai tsaye ba, ko ba haka ba? Ba jan kati ba ne kai tsaye, katin gargaɗi ne guda biyu. Ya aikata laifinsa a can baya, ina ga kama Harry Kane ne ko ɗan wasa Jamal Musiala ne ko Luis Diaz ko Michael Olise, ɗaya daga cikin su ya kama. Ya tafi zai zara ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, aka ba shi katin gargaɗi. Kaga yana da katin gargaɗi dama, ka san kana da katin gargaɗi, ka tafi ka je aka ci gaba da wasa, ka taka ɗan wasa Harry Kane, ka ɗauki ƙwallo ka tafi da ita, ka jinkirta fara wasan da abokan karawa za su yi, wanda a doka da tsarin ƙwallo shine duk wanda ya wannan jinkirin dama yana da tabbaci tare da lasisin cewar za a ba shi katin gargaɗi guda ɗaya da za a ba shi ta. To Camavinga duk yana sane da waɗannan ababen, ya je duk abin da ya yi. Dan haka wannan katin gargaɗin da aka bayar ba magana ne rashin adalci ba, magana ne rashin ilimi da rashin sanin abin da ya dace da 'yan wasa Eduardo Camavinga nuna da rashin ƙwarewar sa ƙarara fili. Camavinga dama tun da daɗewa ya riga ya zama shiri ai. Maganar gaskiya, shiri ne shi tun da daɗewa dama. Ba wai yana ƙwallon ba ne kawai, yana nan ne a tsakani, yau yana rauni, gobe yana rauni, jibi ya dawo ya buga wasa ɗaya biyu ya koma. To me amfanin sa? Ba shi da wani amfani na ga maka. Ba shi da wani amfani. To ni damuwa na shine mai horaswa Arbeloa ya ɗauki wannan bayanin yana mai da shi kamar shine dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi rashin nasara, saboda rashin adalci da hukuncin da bai dace ba da alƙalin wasa yake. To in ana maganar hukuncin da bai dace ba da aka yanke a wannan wasan, mu koma baya. Eh, mu koma baya. Sai mu yi waiwaye a dan tafiya dangane da abin da ya faru kafin wannan jan katin da aka bayar. Tun da yana ga jan katin a minti na 85 ne, in ba kuskure nake ba. A wannan lokacin aka ba da wannan jan katin, to mu koma baya. Wasa tana tafiya salin alin. Madrid suna ball. Ana ƙoƙarin neman yadda za a samu mafita a wannan wasan gabaki ɗaya jimillar ƙwallaye. Saboda Madrid sun riƙe wuta, sun taka tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Maganar gaskiya. Sun riƙe wuta, sun taka tare da Bayern. Suna zura ƙwallo, Bayern suna zura, hasali ma har Real Madrid ɗin ke jan ragamar wannan wasa a wannan dare, kuma ta warware ƙwallo ana kan kan a jadawalin ƙwallaye gida da waje a wannan kara. Arbeloa ana zaune lafiya. Federico Valverde gurbin da yake buga na lamba 6 tana aiki. Ba wani matsala. Ɗan wasa Brahim Diaz komai yana tafiya daidai wa daidai yadda ya kamata a cikin wannan wasa. Ya tashi kawai ya cire Brahim Diaz, ya tura ɗan wasa Federico Valverde gaba. Ya ce Camavinga zai buga wannan gurbin saboda yana ƙoƙarin me? Yana ƙoƙarin tallafa ƙungiyarsa ta zira ƙwallo a raga ta hannun ɗan wasa Federico Valverde. Akwai abin da Bature yake faɗa, ya ce idan har abubuwa ba su rincaɓe ba, kar ka taɓa su. Idan har aiki bai rushe ba, kar ka rusa shi. Idan har komai yana tafiya daidai, ka bar abubuwa su ci gaba da tafiya a haka. Sosai ma kuwa, when it is not broken, don't fix it. Abin da suke faɗa kenan. Abin da Bature zai gaya ma kenan ko da yaushe. To bayani kenan. Shi ko mai horaswa Arbeloa yana ganin ai tunda wasan tana haka, mu tafi neman wasan kawai. A kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma maganar gaskiya shine ko tunda aka yi canjin nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ruɗewa suka yi. Maganar gaskiya. Yana cire Brahim Diaz, ƙwarin gwiwar nasu yayi kaman ya tafi, lissafin nasu tayi kaman ta tafi, zafin naman nasu sai ya ragu gabaki ɗaya. Bayan wannan sauyin da mai horaswan yi a wannan kara ƙwarai da gaske. Daga nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ta ƙara samun saitin kanta, kuma ta ci gaba da haɗa damarmaki ta wannan gurbin da Eduardo Camavinga shigo ya buɗe musu a wannan tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Maganar gaskiya, shi yasa nake maka idan har ana maganar hukunci da aka yanke wanda ya kawo rashin nasara a wannan kara, wanda ya kwaɓa lissafi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gabaki ɗaya, abin da shi kansa ya kamata ya fara duba, sai ya ce mana na yi kuskure cire Brahim Diaz da ne, sai ya ce to shikenan, mun yarda da kuskuren ka, sai mu ƙara gaba. Maganar gaskiya kenan ba. In har gaskiyan ake so kenan a daidai wannan lokaci ina gaya maka. Camavinga ya shigo ya shirmansa. Daga nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern suka yi amfani da dukkan damarmakin da suka samu, suka zura ƙwallo a raga domin ganin cewar sun hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da mai horas da su a daidai wannan lokaci.
Magana ta gaskiya shine wannan jan kati ya yanke hukunci a wannan kara ƙwarai da gaske, amma tun kafin ma jan katin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin tabbas tana taka wasa, kuma ita ma Real Madrid ɗin ta taka wasa daidai gwargwado. Maganar gaskiya kenan. Jan katin ya yanke hukunci kan wasan, amma ba ta yadda mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya bayani ba. A wannan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala gasar cin kofin zakaru da tarihi mafi muni. Dan an ba ta jan kati guda biyar a wannan kara, kuma duka jan katin a wasannin da suka yi rashin nasara. Biyu ma a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, ga wannan wasan an ba su ɗaya kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin ko shakka babu a daidai wannan lokaci, wanda wannan ƙarar a fili ya nuna maka rashin daidaito da ya kasance a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar da muka santa da 'yan wasa ƙwararru wanda suka san abin da ya dace a irin wannan lokacin, ƙungiya ce wacce muka santa da fitattun masu horaswa wanda suka san yadda suke kwantar da hankalin 'yan wasansu suke taka rawa irin wannan mintin a gasar ta cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta bayan na ga maka ta tunkari tawagar Real Madrid masu shegen taurin kai wanda suka ƙi yadda a kammala wannan wasa ko na minti guda saboda sun jajirce su ba suna ƙoƙarin karɓan wani abu daga cikin wannan kara. Mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, mai tsaron raga Manuel Neuer, makon da ya gabata shine ya taka muhimmiyar rawa, amma a wannan makon in gaya maka fa shine ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsira da wani abu, ta yi ƙoƙarin tsira da wani abu kai a cikin wannan wasan, tunda ba ta tsira da komai ba. Ai sun tafi gida gabaki ɗaya. To ka gane cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta samu dukkan ababen da suke buƙata a wannan kara. Shi yasa nake gaya maka akwai matakin da ƙoƙarin ka zai kai ka, akwai matakin da ƙoƙari tare da nagarta zai iya kai ka. Akwai matakin da idan ka zo dole kana buƙatar wani ɗan taƙaitaccen nagarta, wala Allah ko a bakin layi ko kuma a cikin filin wasa, domin ganin cewar ka kai ga tudun mun tsira a cikin manya-manyan wasanni irin waɗannan. Bayani na gaskiya shine Bayern suna da nagartarsu a cikin filin wasa, suna da nagartarsu a bakin layi tare da mai horaswa Vincent Kompany. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 'yan wasa suna da nagartarsu 100% a cikin filin wasa. Ka san 'yan bol ɗin nan ba baka san su ba, kuma ka ga irin aikin da suka yi da duk da ƙalubalen da suka fuskanta saboda isasshen nagarta da mai horaswansu ba shi da shi. Canjin da ya yi guda ɗaya shine abin da ya ji gwalgwala wasan. A ƙarshe an tashi ana ta sarrafa jan kati wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, har da Arda Güler shi ma an ba shi jan kati bayan kammala wannan wasan, ba don komai ba sai dan saboda rashin ƙwarewar mai horaswarsu. Maganar gaskiya kenan. Rashin ƙwarewar mai horaswa Alvaro Arbeloa ta fito ƙarar a fili a cikin wannan wasa ko shakka babu. Bayan daga lokacin da aka ba Real Madrid wannan jan katin, kai kanka ka ji a jikinka cewa yanzu kan wasan ya riga da ya ƙare, saboda dama takawa ake tare, kuma irin waɗannan wasannin abu kaɗan ne yake sauya sakamakon wasan duka. Kuma wannan abu kaɗan ɗin ya kasance wannan jan katin da aka ba wa Camavinga saboda rashin tunaninsa. Maganar gaskiya kenan fa. Maganar gaskiya, daga nan bayan kawai ba su bar ma Madrid ta samu minti guda da za ta sha iska ba, Luis Diaz ya zira ƙwallo a raga. Kuskuren Liverpool, ina gaya maka. Gagarumin kuskure ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tafka wajen sallamar wannan ɗan wasa. Sun gani a ƙwaryar tuwon yanzu ka ai. Kuskuren Liverpool ya zira wannan ƙwallon a raga shikenan. Daga nan wasan sai ta zama da cewa kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern sai abin da kuka ce. Michael Olise ko ka sani waye ne. Na ga maka muna kallon ƙwallon tare da babbana a gidansa da aka zira ƙwallo. Olise yana ɗaukan ball ɗin. Yace to je ka zira mu yafe maka kurakuran da ka tafka. Wallahi na bar ƙwallon nan yana ci shi nake sun yafe shi. Magana ya riga da ya kare. Ai dole a yafe masa kawai. Da irin wannan ƙwallon da ya taka ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan wasan akwai ababe masu kyau da za ta iya gani ta ɗauke su ko shakka babu. Musamman ƙwallayen da suka zira a raga. Ƙwallayen da suka zira a raga tabbas ƙwallaye ne wanda sun yi aiki tukuru domin ganin cewa sun same su. Ka san bayani shine ko cin bayan ba shi da wahala. Musamman idan kai la'akari da yadda suke ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo a raga, fita suke gabaki ɗaya. Mai tsaron raga ba da kyautar ƙwallo na farko wa Arda Güler zira ta a raga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata gajiya ba, ta ci gaba da kai hare-haren zira ƙwallo, ta samu bugun tazara wanda maganar gaskiya wannan bugun tazaran idan har aka yi dogon bincike za a gane cewar kawai kyauta ne aka ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan wasa. Kaga ƙwallo na ukun ma da suka zira, ɗan wasa a menene sunan shi Antonio Rudiger ya buge Stanisic yana kwance a ƙasa. Kuma wannan laifi ne, maganar gaskiya laifi ne. Eh, laifi ne. Stanisic yana kwance a ƙasa aka zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern, duk ba su yi ƙorafi ba. Amma mai horaswa Arbeloa ya ce rashin adalci shine abin da yasa aka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Ai dama duk jirgin da yake ƙoƙarin nutsewa, waɗanda suke ciki za su yi ƙoƙarin kama dukkan abin da za su iya kama ne domin ganin cewa sun tallafa kansu ba su nutse cikin wannan ruwa ba. Amma yanzu Real Madrid ta riga da ta nutse gabaki ɗaya.
Ina gama gaskiya, sun riga sun nutse gabaki ɗaya. Alhajin Allah, akwai wani ƙwallo da aka zara wa Real Madrid a wannan wasan, la ilaha, ƙwallon da Harry Kane ya ce kai ƙani na cewa wai ta aka mana wannan rufa-rufa. Na gaya maka an tarfa Madrid ba. Ya ce ka duba su ritsa mu wani minti guda kawai bayan suka yanke hukuncin cewar da bala'i sai sun ci ƙwallo a wannan wurin. Haɗin zira ƙwallo aka kai guda biyu wanda suna ganin ya kamata a ba su bugun da kasi mai tsaron gida a wannan tsakanin. Alƙalin wasa bai bayar ba, amma ƙungiyar ta Real Madrid da yake yan bala'i ne, ko in ce bayan ɗin kai da yake yan bala'i ne, sai da suka zira ƙwallo da tashin hankali. Ya ce wai kalli Upamecano ne ya shigo tsakiyar fili, shi ne ba da wannan tallafin zira ƙwallon. Wakil nake masa kamfani kake ji. Ka haɗu da Vincent Kompany ne wanda ya san me ake ciki kuma yana horar da tawagar ɗan wasansa, ba wai kame kame suke ba. Nake masa ku je ku nemi coach. Abin da na gaya maka kenan. Kane wannan ƙwallon da ya zira ita ce ƙwallonsa na 50 a wannan kakar wasan ƙwarai da gaske, wanda hakan yana nufin cewar ya ci gaba da jan zaransa a sansanin ƙungiyar ta bayan kakan wasa na biyu a jere kenan yana zira akalla ƙwallo 50 ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid magoya bayansu da suke ƙorafi tare da ɗora alhakin dukkan gwagwarmaya da ake a halin yanzu kan ɗan wasa Kylian Mbappe. Ƙwallon da Mbappe ya zira a ragar Bayern ita ce ƙwallonsa na 40 a wannan kakar wasan ƙwarai da gaske. Ƙwallonsa na 40 a wannan kakan wasan. Ƙwallo 40, amma kun ce shine matsalar ku. Shi yasa na kwatanta maka cewa ka gani in dai har ka zauna ka kalli ƙwallon da Madrid suke buga ka ce wai Mbappe shine matsalar ka, to gaskiya in na kalli ka ma ba zan ƙara kallon ka ba, saboda ka bani kunya. Wallahi na gama ka bani kunya. Muna magana da Umar Mu'az, shi kullum kuza mai horaswa Abalu yake a shari'a dama. Nan ma ya zo korafin sa ta yaya za a yi ya zama da cewar ka sani muna ƙoƙarin samun wasan nan kuma yana tafiya daidai, kai canji ka saka Camavinga. Saboda Allah na mai Camavinga, mai Camavinga zai zo buga maka a cikin wannan wasan. Mai Camavinga zai maka dama shi shiri ne tuntuni. Wannan shine karo na farko a tarihi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid aka tafi hutun rabin lokaci tana jan ragamar wasa a gasar cin kofin zakaru, aka dawo aka doke ta a wannan wasa. Karo na farko tun shekara ta 2013 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray. Ita ko bayan wannan shine karo na farko da aka tafi hutun rabin lokaci ana gabanta a wasa, aka dawo kuma ta yi nasara a wasan tun shekara ta 2017 karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ta cin kofin zakaru. Dama su raina Arsenal ai, dama su raina Arsenal. Na ga ma gaskiya, dama sun raina Arsenal su kam ƙwarai ko da gaske. An tambayi Arbeloa dangane da makomarsa, aka ce masa to ya labarin makomarka, shin zahaba zahaba ne ko jalasa jalasa? Yace shi babu ruwansa, abin da ya faɗa kenan. Yace shi babu abin da ya dame shi kuma bai damu kan wannan al'amari ba ko na minti guda. Yace wannan hukuncin yana kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana kan kafaɗun su ƙwarai da gaske. Yace shi dan gani kashe na Real Madrid ne kawai, shine abin da ya sani. Duk hukuncin da aka yanke ake ganin cewar ya dace, shine hukuncin da ya dace ƙwarai da gaske. Arbeloa ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci yana taya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich murna na samun nasara a wannan wasa, amma nasarar da suka samu ta hanyar rashin gaskiya da rashin adalci, shine bayanin wannan mai horaswa. Arbeloa ya bayyana cewar tabbas wannan rashin nasara tana kan kafaɗunsa 100%, alhakinsa ne a cewar mai horaswa shine ja wannan rashin nasara. Nake a gaskiya kai ka jawo, ba wani dogon magana, wallahi kai ka jawo wannan rashin nasara, ba wani dogon zance. Mun yadda mun sa hale maka kuma mun bar maka kayanka, saboda ka je gani wasa ana tafiya kan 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 ba, ana tafiya kan kan kan, ina ga maka. Shikenan wallahi tallahi kawai ya je canji guda ɗaya. Ki sa wasu wasannin kamar da nake maka bayani, abu kaɗan shine zai sauya wasan. Laifin ka ne Arbeloa, mun bar ma kayanka wallahi. Yanzu an bayyana rahotanni daga majiya mai tushe tun a daren wato Laraban da suka gabata a gasar cin kofin zakaru bayan kammala wannan wasan suka fito suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta riga ta shiga nazarin wane ne mai horaswar da za ta kawo domin ganin cewa ta inganta tawaga, dan tana buƙatar yin sauye-sauye da dama a wannan tawaga, shine abin da rahotanni suka bayyana. Tana so ta yi sauyi da dama, ba ma ɓangaren masu horaswa ba kawai, har da cikin filin wasa inda ake taka wasan. Ana ganin cewar Arbeloa dole fa zai bar wannan gurbi na horas da 'yan wasan ƙungiyar, tun daga shi ƙungiyar ta Real Madrid mahukunta suna ganin mai horaswa wato wane ne sunansa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tabbas yana cikin wannan lissafi tsindin. Amma duk da haka Florentino Perez Zinedine Zidane yake so ya dawo. Shi an bayyana cewar Zidane yake so, amma ya amince yanzu Zidane ba zai iya dawowa ba, saboda Zidane hankalinsa ta karkata ne akan wato horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Shine kaɗai abin da ya sani a halin yanzu. Damuwarsa shine horas da wannan tawaga. Don haka shi kansa Florentino Perez ya amince Zidane ba mai dawowa ba ne, amma kuma yana son mai horarwa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu ƙasar Amurka a daidai wannan gabar. Bayanin shine ka gane mai horaswa Zinedine Zidane ba wai Matsala ba ne dawowansa gaskiya, a'a, ba matsala ba ne dawowansa ko na minti guda, amma kuma kamar yadda na gaya maka, yanzu ya kamata Madrid su fahimci cewar abin da suke sanya a ƙwallo an riga an wuce wajen yanzu. Na wai ka tara 'yan wasa masu nagarta ka bar su kowa ya buga ƙwallo da kansa, a'a, haƙuri za ku yi, ku je ku nemo mai horaswa na zamani. Yanzu kai dan Allah bayan ba su baka sha'awa ba tsakani da Allah, ƙwallon da suke buga da irin 'yan wasan da suke da su. Mai horaswa wanda ya san me yake tare da mutane wanda suka san me suke a tawagar ƙungiya, wanda za su zauna su gani a shin menene abin da muke so a wannan tawagar, a ba mu da ɗan wasa kaza a wuri kaza, a'a, irin wannan ɗan ƙwallon muke buƙata a tsakiyar fili. Ka gane ai, sai nazari, sai su je su siyo ɗan ƙwallon da ya dace da abin da mai horaswa ke so da abin da su suke so su yi. Sai kaga an samu daidaito a cikin tawaga ba tare da an sha wuya ko an yi wani dogon zance ba. Sai a samu daidaiton da ake buƙata a tawaga. Sai ga mai horaswa ya zo, dama ya san salon da yake son buga, ya san irin ɗan wasan da yake da su, don haka za a zo kan kan da wannan aikin, sai kaga an samu abin da ake buƙata cikin kwanciyar hankali. Amma ba ku je kawai bayan su muku tarfa tarfa. Ka san wani lokaci akwai katangar da in ta ki ko ƙofar da in aka ji buɗewa, in aka zo aka daki katangar, aka daki ta katangar, in abubuwa suka yi kawai sai kaga an zo an rushe katanga. Abin da ake muku fa kenan tsakanin da Allah, abin da suke muku kenan. Yanzu irin ƙwallon da Olise nan ya sha bai burge ka ba fi sabilillahi, tsakani da Allah. Irin ƙwallon da Diaz yake buga, an samu daidaito a gaba. Badame a ɓangaren hannun dama da zai iya shigowa zira ƙwallo, Bahago a ɓangaren hannun hagu da zai iya shigowa zira ƙwallo. Lamba taran ka ainihin lamba tara ne wanda ya iya buga ƙwallo kuma ya iya zira ƙwallo a raga. Tsakani da Allah, ka kalli tsakiyar filin, haɗakar su Pavlovic da su Joshua Kimmich. An samu daidaito, an samu fahimta a tsakani. An samu an gina tawaga ta hanyar wai su Upamecano, ka ga yadda suke shigowa tsakiyar fili. Su Jonathan Tah, duk da ba su iya tare gidansu ba, amma sun yi aiki da ƙwallon. Ka kalli ƙwallayen da Upamecano ke rabawa. Shirmansa kawai shine tare gida da bai iya ba. Ka kalli a benci, suna da ɗan wasa Alphonso Davies, suna da Konrad Laimer yana buga musu lamba biyu, suna da su Stanisic ɗin. Duk ba wasu ƴan ƙwallo ba ne, masu yara ne kawai. Haɗaka aka samu tare da lissafin mai horaswa aka kai ga wannan matakin. Wani maganar gaskiya shine in dai har Real Madrid tana son ci gaba, ya kamata su ajiye duk wani zance na maganar wai mu tara ƴan ƙwallo masu nagarta su buga mana, a'a. A je a kawo mutane wanda suka san menene abin nan zo su yi aikin nan. Idan ba haka ba, a haka za a tabbata. Kaga shi yasa yanzu kakan wasa biyu a jere Real Madrid bata lashe kofi ko guda ba, kamar yadda ka sani ƙwarai da gaske. Wallahi na ga maka kakan wasa biyu, saboda in ka duba kakan wasa biyun, kakan da ta gabata ba mai hura ya haɗa kame-kamensa, ya haɗa kame-kamensa, abubuwan ba su yi ba. Sai suka ce to shikenan, yanzu mun gane wannan lissafin ya riga ya ƙare, bari mu buɗe sabon feji a tarihin ƙungiyar. Aka kawo mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a wannan lokacin. Mai horaswa menene sunan shi, Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan Buhari Lawan na ƙungiyar ta Real Madrid. An tashi ma an doke Madrid, shi damuwarsa ya saka mana hoton Alonso ne ya gaya mana cewa sun yi rashi, shine damuwarsa kawai. Buhari Lawan din ka san shi ai, in ya tsaya kan abu sai haƙuri kawai, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, haka yake. To ya za mu yi da shi? Babu yanda muka iya. Shi damuwarsa ba rashin damuwarsa, shi mai horaswarsa. Da na ji bayanin da Shafi'u bayi da ƙungiyar ta Real Madrid da ke nuna ɓacin ransa, ya ce ana ajiye Jude Bellingham ana saka wasu yara. To mu dai 'yan kallo ne yanzu, maganar gaskiya mu 'yan kallo ne, amma fa an surfa Madrid wuta, an gama wallahi an surfa musu wuta, sun sha wuta gaskiya, sun sha wuta, sun sha wuta. Sai dai kuma Allah ya kiyaye na gaba. 'Yan adawa kuma sun ce a'a, Allah maimaita mu suke cewa. Wallahi na ga maka, billahi Madrid sun ji jiki. Ai to Madrid na neman ɗauki a nan gidan, a kawo musu ɗauki duka ta ko ta ina. Ina gaya ma gaskiya. Sai dai Allah ya kyauta kawai, amma wallahi kun sha wuya. Ba damuwa. Za mu ɗora faifan bidiyo na gaba saboda bayani akan Real Madrid ba zai taɓa ƙarewa ba yanzu. Na gaya maka, na ga wasu bayanai ma nake bari in ajiye muku sai faifan bidiyo na gaban Allah ya yarda. Mu tara kawai za mu ga yadda za mu iya warware waɗannan bayanai gabas da yamma, kudu da arewa. Yanzu mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji inda zance kwana nan ɗin ma. Duk da irin gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ciki a halin yanzu, amma duk da haka yanzu ba sun samu sun dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, baya da suka samu nasara na ganin cewar sun riƙe karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, an tashi babu ƙwallo a raga. Ƙwarai ku da gaske ba haka aka kammala wasan 0-0. Bari ka ji abin da Morten Hjulmand, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, ya bayyana. Yace gaskiya yana ganin wannan wasan gaskiya ba irin wasa ne da ƙungiyarsa take son buga ba. Yace ko kaɗan wasan babu zafin nama a ciki. Shi da kansa ma ya ce wasan babu daɗi, abin da ya faɗa kenan, ya ce ko kaɗan ma wasan ba zafin nama kuma wasan babu daɗi a cikinsa gabaki ɗaya, kamar yadda ya bayyana. Yace shi dai maganar gaskiya shine in har ya kasance mutumin da yake wajen filin wasa ko yake cikin magoya baya da suke kallon wannan kara, ya ce ko da minti guda wasan ba zai taɓa yi masa daɗi ba.
Yawa, ya ce ba haka suke son taka wasa ba su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, ya ce ƙwallaye suke son zira a raga. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ƙwallaye suke son zira a raga a irin wasannin da suke taka ƙwarai da gaske, kamar da Morten Hjulmand, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, ya bayyana. Mai horaswa na Ruben Amorim ya so ya saya manyan wannan ɗan wasan, amma ina wanda ma da bai ji ba saboda ya ci gaba da taka wasa a gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu. To amma maganar gaskiya shine yanzu Arsenal damuwanta ba wai ta taka rawar gani, ba wai ta taka wani wasan da za ta ƙayatar ba ne. Ɗan kallo ina ruwansu da kai? Ɗan kallo yanzu damuwarsu shine magoyi bayan su. Magoyi bayan su kuma damuwarsu yanzu shine su lashe masa kofi. To shi yasa ba su damu ba. In ka ga dama ka tsaya kana bayani dangane da cewar wai wani abu ya faru a wani bala, duk su ba zai taɓa damun su ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Damuwarsu kawai nasara suke buƙata yanzu. Shi yasa nace maka dukkan ƙalubalen da suke fuskanta yanzu gashi sun shiga wasan me wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu. Ina ganin Alhaji Nuru Jalingo yana kira na a waya lokacin na je waya na can ana tafi wannan irin wasan da Madrid suke buga, ba zan iya zama da waya ba. In aka fara kira na zan ɗauka. Yasa nake barin waya a wani wurin lokacin jin hidiman gabana na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta samu damar makinta. Na ga har da ɗan wasan Takatomo wanda ya bugi turke bayan hutu, kafin hutun rabin lokaci, kai afwan, a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta bayan ɗin da wato kwaji mai bayan. A wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta maza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. In ka lura daga lokaci zuwa lokaci, akwai lokutan da idan sun ɗauki ƙwallo Sporting ne kaga suna ratsa tsakiyar Arsenal ne da suka ga dama, suna shiga cikin suna fita yanda suke so ƙwarai ku da gaske. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ƙoƙari, ta tsaya tsayin daka, ta riƙe wasan, ta tabbatar da cewar ba a doke ta ba a cikin sa, tunda dama damuwar ta shine kawai a dai tashi ba a zira mata ƙwallo ba, za ta samu tikitin dangana zagaye na gaba, ko ta zira ƙwallo ita ko bata zira ba a cikin wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma ta samu nata damarmakin ta hannun ɗan wasa Noni Madueke, wanda ya samu ƙwallon da ya kamata ya ba da ƙwallon wa Gabriel Martinelli, ƙwallon a raga shi kenan. Amma ka san shi ɗan shirme ya dole shirme bai magana ba, maganar gaskiya. Wallahi shirmensa kawai ya ce shi zai sha da kansa. Ta kuma ya aka kare a ƙarshe ba wani abu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu tana buƙatar gina ƙwarin gwiwanta ne domin ganin cewar ta shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan wasan ana iya cewar a cikin wasannin su kusan guda huɗu zuwa biyar da suka gabata shine kaɗai wasan da ba doke su ba. Bai karawa da Sporting ba, gida da wajen da suka yi da Sporting, ina ga bayan hutun wasannin ƙasashe Southampton ta doke su. Bayan nan sun yi rashin nasara a karawa oke sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Kafin hutun wasannin ƙasashe ne ashe suka je suka yi rashin nasara a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan ƙarshe na Carabao. Suka zo Southampton suka doke su. Sai suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, Bournemouth suka doke su. Sai yanzu gashi sun sake karkare wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting 0-0. Kaga a wasa biyar nasara ɗaya kenan. A wasa biyar kuma wannan nasara guda ɗaya ita ce ta kai su ga wannan wasa na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. To yanzu dole hankali karkata akan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila don karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen wannan makon ƙwarai da gaske. Matsalar shi ne ko wannan wasan mu bar shi tukuna, ka gane ai. Bari yanzu mu yi magana kan gasar zakaru kawai. Na san abin da yasa na ce maka haka. Mu bar shi. Ba bai kamata mu shigar da ɗaya cikin ɗaya ba. Saboda in muka shigar da ɗaya cikin ɗaya za mu sa wasu su manta da abin da muke magana kai a halin yanzu. Mu tsaya gasar cin kofin zakaru kawai, mu tsaya gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ƙoƙari. Me yasa na ce maka haka? Tabbas ƙungiya ce wacce yanzu ta samu tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru kakan wasa guda biyu a jere. Arsenal ba ta taɓa kasancewa irin wannan matakin ba a tarihin ta gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa ba ta taɓa. Arteta shi da kansa ya faɗa. Arteta shi da kansa ya gaya mana cewa tabbas wannan abin ya kasance karo na farko ne a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma a sauran ƙungiyoyi suna iya ɗaukar sa kamar wani abinci da suke ci a kullum. Yace amma Arsenal ba su taɓa ganin irin wannan abin ba a tarihinsu na shekaru 140, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ƙwarai ku da gaske, yanzu kaga sun samu lokaci da za su ɗan sha iska bayan wannan wasan. Sun samu lokaci da za su yi ƙoƙarin tabbatar da cewa 'yan wasan sun murmure. 'Yan wasa irin su Bukayo Saka, su Declan Rice ne shi ma ya karkare murmurewansa gabaki ɗaya. Su samu dai su ɗan samu siti gaskiya. Dan suna buƙatar waɗannan 'yan ƙwallon su dawo. 100% ƙwarai kuwa da gaske. Sosai ma kuwa Arteta ya bayyana cewa idan akwai dalilin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kasance ƙungiya guda ɗaya tak a gasar cin kofin zakaru yanzu haka, ya bayyana cewar to tabbas saboda ƙoƙari tare da rawar da jerin 'yan wasan su suka taka ne. Dan ya bayyana cewar yanayin yadda ake buga wasanni da yawa, ya ce gaskiya abin yana fito da ƙalubale a jikin 'yan wasa daban-daban. Yace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba su taka rawar da za a ce tabbas sun taka ta kuma sun kai ga wannan matakin ba, amma Aiki tuƙuru da jerin 'yan wasan su suka yi shine abin da ya kawo su wannan guri. Mikel Arteta ya bayyana cewa akwai lokuta da dama idan ka kalli yadda Arsenal suke buga ƙwallo, ka san cewa suna buƙatar su inganta ababe daban-daban, musamman yadda suke amfani da ƙwallo a cikin wasannin da suke taka, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Kaga bayani ne wannan mai kyau. Kaga ya gano ɗaya daga cikin matsalolin su kenan. Dangane raunin Noni Madueke, mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Noni Madueke ya ji wani abu ne a jikinsa, ko in ce ya ji wani abu ne ma a gwiwarsa, shi yasa suka cire shi a cikin wannan wasa gabaki ɗaya, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yake to tabbas za su binciki al'amarin su ga ya ne abin yake kasancewa kan ɗan wasa Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kaga mai tsaron ragansu ya kafa tarihi. Eh, a tarihin Arsenal mai tsaron ragan da ya fi taka wasanni ba tare da an zira masa ƙwallo ba a kakan wasa, David Raya ne shi karan kansa da shi da Lehmann, su biyu ne. Eh, Lehmann ya yi a 2005 zuwa 2006, Raya ya yi a 2025 zuwa 2026, wannan kakar wasan kenan. Shi ne taka wannan rawar. Kaga ko ba komai ai mai tsaron ragan shi ma ya ba da tasa gudunmawa. To yanzu kan shikenan, ba maganar buga hankali. Arsenal ta samu tikiti, ta samu tikiti, magana ya riga da ya ƙare, zance ake na maganar wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Yanzu bara mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Liverpool da Manchester United mu karkare faifan bidiyon gabaki ɗaya. Na ga har yanzu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna ƙorafi kan maganar yanayin yadda alƙalin wasa ya tafiyar da karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Na ga har da shugaban ƙungiyar sabo Joan Laporta ya ce alƙalin wasa shirmansa kawai yayi a karawan da suke. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ga maka ba magana alƙalin wasa ba ne ba, maganar gaskiya. Wala ba zance ne na maganar a tsaya ana ta jawabi alƙali, a'a. Ku zauna ku dubi abin da kuka yi a cikin wasan. Ku tsaya ku gani damarmakin da kuka samu, shin kun yi amfani da su, ƙoƙarin da kuka yi shin ya dace da irin yadda kuka tafi. Ka gane irin waɗannan abubuwan duk shine zaka zauna ka duba. In ka dubi irin waɗannan abubuwan zaka gane cewar gabaki ɗaya ma ƙorafin da ake hayaniya ne. Sosai ma kuwa hayaniya ne. Na ga wai a wannan kakar wasan ɗan wasa guda ɗaya ne tak a cikin jerin 'yan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ba a bashi jan kati ba a wannan kakan wasan. Araujo kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasa Eric Garcia da shi da Pau Cubarsi karawa da Atletico Madrid gida da waje, kuma duka a gasar zakaru ne ba. Duka a gasar zakaru. Araujo haka ya je shirmansa wasan Chelsea nan a Stamford Bridge aka sallame shi. Su ma waɗannan kagan da suka shiri da su wasanni guda biyu sai aka ba su jan kati. Nace to ka gani, in ka zauna ka dubi wannan bayanin sai ka ce to muna buƙatar inganta ɓangaren tsaron bayanmu ta hanyar cefano ƙwararren ɗan wasan baya mai gogewa wanda zai iya tallafa mana irin waɗannan lokutan a kakan wasa mai zuwa. Shikenan ka kama maslaha dangane da matsalar ku, sai ka amince da abin da kake da shi a hannunka. Sosai ma kuwa akwai bayanin da matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona Lamine Yamal dangane da ficewar Barcelona daga gasar cin kofin zakaru a shafinsa na Instagram. Ka san me ya ce? Yace haka abubuwan suke zuwa. Sosai ma kuwa ya ce haka abubuwan suke zuwa, ya ce sun ba da dukkan ababen da za su iya bayarwa a wannan wasa da suka yi da Atletico, amma sai dai kash haƙarsu bata cimma ruwa ba. Yace amma duk wannan yana tattare a cikin tafiyar da ƙungiya take domin ganin cewa ta kai ga tudun mun tsira, ta tsinci kanta yadda take son tsintan kanta. Yace a hankali hankali ake lallaɓawa, ba za ka taɓa tashi ka tsinci kanka ka kai inda kake so kai ba, dole sai ka yi wannan dogon tafiya. Ni shine irin abin da na gani tattare da tawagar Barcelona, suna buƙatar samun ƙarin gogewa, suna buƙatar ƙarin sanin menene irin waɗannan guraben, suna buƙatar jajircewa su taka wasanni da kyau domin ganin cewa a ƙarshe sun kai ga inda suke son kaiwa. To irin haka ne shine abin da zai tallafa muku. Kakan wasan da ya wuce kun kai wasan kusa da na ƙarshe, wannan kakar wasan kun zo wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Gogewa kakan wasa biyu a jere. Ƙwarai ku da gaske kakan wasa biyu a jere. To a hankali a hankali za ka kai ga wannan matakin, musamman idan kana da ƙofa a kasuwa kana ci gaba da inganta tawagarka, sai ka mai da hankali kan cefano ƙwararrun 'yan wasa wanda suka san menene buga wasa irin waɗannan lokutan. Haka har da Raphinha. Raphinha an bayyana cewa saboda tsabaragen yadda ya nuna ɓacin ransa da masifa da ya yi a filin wasa, da akwai yiwuwar ana iya dakatar da shi a gasar cin kofin zakarun a kakan wasa mai zuwa saboda yadda ya soki alƙalan wasa a gasar cin kofin zakaru karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Yace to ka gani duk wannan ba shi da amfani, duk da na ga shi ɗin ma ya nemi afuwa gaskiya, ya ba da haƙuri, kuma ya ce martani ne mayarwa ɗaya daga cikin magoya bayan Atletico Madrid, ba wai ya yi wannan bayanin dai gabaki ɗaya jimilla ya ba da ba'asin dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba ne gabaki ɗaya gaskiya. A bayaninsa kenan Ɗan wasan wato gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kazalika a gefe guda Chelsea, wacce ta adabo da gasar cin kofin zakaru tun a zagaye na 16 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu wato PSG ta hukunta su, sun bayyana cewa Chelsea za ta ƙara ƙwararrun 'yan wasa a tawagarta a kasuwar 'yan wasa mai zuwa. Amma wannan ba wai yana nufin cewar za su sauya tawaga ba ne gabaki ɗaya. An bayyana cewar za su tsaya akan abin da suke tafiya a halin yanzu, ɗora yaddansu akan matasan 'yan wasa tare da inganta su gabaki ɗaya. Abin da bayanai suka ce kenan. Duk da hakan Chelsea an bayyana cewar za ta tsaya tare da mai horaswa wato Liam Rosenior. Kazalika ko bibiyan bayanai ba za a yi kansa ba a ƙarshen wannan kakan wasan, saboda suna ganin ya cancanci ya ci gaba. Bayanan sun tabbatar da cewa Rosenior, in har kaga an bibiyi bayanai a kansa, to tabbas sai dai idan abubuwa sun rincaɓe gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A sansanin Liverpool, Hugo Ekitike yanzu ya tabbata cewa zai rasa sauran kakar wasa ta bana gabaki ɗaya bayan raunin da ya samu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ana ganin cewa gasar cin kofin duniya ma ya rasa ta gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, gasar cin kofin duniya ma ya rasa ta gabaki ɗaya. Dan yanzu ana ganin jinyarsa sai shekara ta 2027 zai dawo fagen daga. Ana maganar watanni 7 ne zuwa 9 da zai dawo idan har ya murmure ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya ci gaba da taka musu wasa. Kazalika Liverpool ɗin an bayyana cewa har yanzu a shirye take ta tsaya tare da mai horaswa Arne Slot a kakan wasa mai zuwa ya ci gaba da horas da wannan ƙungiya. Zai binne ku ai, in ya binne ku shikenan kaga kun huta. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a daidai wannan lokacin, tabbas an bayyana cewar ɗan wasan ta na baya Harry Maguire an ƙara masa dakatarwa. Eh, saboda ya zagi alƙalin wasa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth bayan an ba shi jan kati a wannan karan. Yanzu zai rasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sosai ma kuwa, an ci taron sa fan 30,000 saboda ruge-rugen ashariya da ya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. United ɗin an bayyana cewa za ta yi ƙoƙarin ɗaukaka ƙara kan maganar jan katin ɗan wasan ta na baya Lisandro Martinez, saboda me suna ganin bai ja gashin ɗan wasa wato menene sunansa Dominic Calvert-Lewin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da gangan ba. Ya rage gare ku, ba abin da za mu ce muku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai horar da ita Pep Guardiola ya ba da hutun kwanaki 2 jerin 'yan wasan su je su ƙara gyara shiri domin shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Lahadi mai zuwa. Allah kai mu kai a daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudumawar ka 100%. Sai anjima.